Ya ƴan uwa, samarin da suka samu zamiya a rayuwa ba watsar da su ake ba. Ina ba da shawara ga ƴan uwanmu samari da ƴan uwa ƴan mata, idan aka ga wata budurwa ta fara fanɗarewa, ta fara shaye-shaye, tana mummunar shiga, ba kyamatar ta ake ba. Yana daga cikin sharrin da shedan ya jefa a zukatanmu a yau. Idan kuna tare da saurayi abokinku dan uwanku sai ya fara shaye-shaye, sai ya sa muku gaba tsakaninku da shi, ku ba kwa son sa, shi baya son ku. To wannan katangar da shedan yake sa ba karamar katanga ce ta sharri ba. Kamata ya lokacin da muke tare da ɗan uwanmu sai muka ga Allah ya yi masa jarabawa mummuna a rayuwa, ya kauce hanya, to mu tausaya masa, mu yi ƙoƙari iyayenmu mu ga mun jawo shi jikinmu, mun dawo da shi. Iyaye su yi wannan tunanin, samarin su yi wannan tunanin, domin in ka bar shi, Bahaushe ya ce wake ɗaya shi ke ɓata gari. Kai kanka da yau kake ganin baka fara shaye-shayen ba, baka da garantin gobe kuma me zai faru. To amma in aka yi ƙoƙari wuta tun tana daidai da kan ashana aka kashe ta, to sai a zauna lafiya. Amma in an batta, to za ta zama gansheka bakar ashana ƙona gari gabaki ɗaya, sai abin ya zo ya fi ƙarfin kowa da kowa. Shi yasa Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Kada ku ji tsoron fitina da in ta taso ba iya waɗanda suka jawo ta a cikin ku take shafa ba. Idan kana ganin ɗan wane ne ya fanɗare, da haka ba ruwanka, bai shafe ka ba, to gobe baka san abin da zai kasance ba. In takamar ka kai kana raye ne a duniya, shi yasa kake ganin ka iyayenka wajen tsare ƴaƴanka, to in ka mutu kuma gobe baka san me za su kasance ba. Da haka mu kula da ƴaƴan ƴan uwanmu da suka gabace mu, mu kula da ƴaƴan ƴan uwanmu waɗanda muke rayuwa tare da su, mu kuma kula da ƴaƴan kanmu. Mu rinka shawartar junanmu da yi wa junanmu nasiha a lokacin da muka ga wasu abubuwa na ba daidai ba suna faruwa. Mu daina zama muna gulmar junanmu a madadin mu kawo wa junanmu shawara da nasiha. A yau zaka tara a unguwanninmu duk akwai majalisu na hira, da ɗan wane ya fara fanɗarewa sai a zo ana gulmasa, ana gulma ubansa, amma ba za a samu masu hankalin da za su je su samu uban su yi masa nasiha, su samu ɗan su yi masa nasiha ta ƙauna ba. Wanda kuma inda ana haka, da ɓarnar da take faruwa a cikinmu da yau ba ta kai yadda ta kai ba. Ubangiji da ya tsare mu daga dukkanin abubuwa waɗanda suka fi ƙarfinmu, domin Allah ya mana alkawari in dai a cikinmu akwai masu son a yi gyara, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai fushi da mu ba, kuma ba zai bar mu da dabarar kawukanmu ba, kuma ba zai halakar da mu ba. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahluha muslihun. Ubangijinka baya halakar da wata al'umma duk laifin da take aikatawa in dai a cikinta akwai masu son a gyara, in dai a cikinta akwai masu ƙoƙarin yin nasiha da ƙoƙarin son a kawo gyara. Shi yasa Allah ya ce falaula kana min alquruni min qablihim ulu baqiyatin yanhauna anil fasadi fil ard illa qalilan mimman anjayna minhum. Ina ma dai a ce cikin dukkanin wata al'umma da Allah ya jarabce ta da wani batanci da wani lalacewa, a samu wasu 'yan mazan jiya masu son a gyara, masu nasiha, masu ƙoƙarin janyo al'umma don ta zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sai Allah ya ce kash, sai dai 'yan kaɗan ake samu a cikin mutane. Da aka mi ƙoƙari mu zama masu yi wa junanmu nasiha. Ubangiji ya ce wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantar ta, ya tsare mu daga dukkanin wasu fitintunu na zamani. Ubangiji ya tsare mu daga dukkanin wani hau ko wani bala'i da dukkanin abin da zai farauci imanin mu ko ya farauci a tarbiyyar mu. Allah madaukakin sarki ya kare mu, ya kare dukkanin al'umma musulmi baki ɗaya. Wassalamu alaikum.